Wannan shirin da za ku kalla an ba shi matakin PG, wato ma'ana yara su kalla bisa jagorancin iyaye.
Kai fa Mudi, matsalar ka kenan. Sai ka yi awa 2 kawai akan guga.
Iliya ke. Kai fa kace ka fi so karin guga ya fito sosai. To idan ba a tsaya an ɗan shishirya an ɗan tsatsara ba an yi shi da kyau ba, ai ba za ka samu abin da kake so ba, shi yasa.
Kwarai kuwa, ai na fi so in ga karin guga ya kwanta kamar za a yanka burodi. Saboda idan na shiga taro in kurɗa cikin jama'a, kawai sai dai in ji riga tana kwes kwes kwes.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mayin nan sun dawo kenan.
Wa alaikum salam. Ah, Wala Iliya. Barka da. Salamu alaikum.
Ina gajiya? Ya lamura? Alhamdulillah.
Kai billahi allazi la ilaha illa huwa. Na gaya muku fa ni babu ni babu shi. Ba kuma Haske Fati. Kai ko Rana Fati ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ni ba shi.
Ka gani Malam Iliya, kamata ya yi ka bari ka ji menene ke tafe da mu. Ba ka fara rantsa-rantsa ba.
Haba Iliya, ya daga zuwanka za ka yi ta rantsa-rantsa sai ka ce ba musulmi ba. Ya kamata ka zo mu je mu zauna da mu da kai, ka saurari me muka zo da shi.
To na ji, na janye rantsuwar. Me kuke so in muku?
Yawwa. Alhamdulillah.
Yi masa bayani.
A sunana Dr. Akawu, kuma ni ne shugaban jam'iyyar Haske Party na wannan local government.
Gaskiya ne.
Mun zo gurinka ne kafa da kafa domin mu samu haɗin kanka. Mu je mu zauna da ABM Adnan, gwamnan gobe insha Allah.
Wannan haka yake.
Domin mu ga yadda za a shawo kan matsala.
Ni fa bari in faɗa muku. Babu ni babu wani wai Adanan Ɗari. Ni wallahi tallahi ba zai mulke ni ba. Hajiya Rabi ita za ta mulke ni insha Allah.
Iliya, ka yi haƙuri. Kaga kai mai jama'a ne. Ka zo mu je mu zauna ga ka ga Ɗarimi, a zauna a tattauna.
Ka zo mu je a zauna ido da ido da kai da Ɗarimi. Mu ga menene abin da za a yi. Za a san yadda za a shawo kan matsalar nan.
Wannan haka yake. Gaskiya ne. Ka yi haƙuri.
To shikenan. Ina zuwa.
Wai anya Dr. Akawu, wannan mutumin ba shi da ɗan taɓin hankali kaɗan kuwa?
Kai da kake ɗan siyasa, da mahaukaci da mai hankali, kowa naka ne, musamman wanda ma zai kawo maka jama'a.
Yawwa Mudi. Ka kammala gugar ko?
Na kammala.
To miƙo min ita don tafiya ta kama ni zuwa birni yanzu yanzu. Abin da za a yi, ka gane?
Eh.
Idan na dawo idan an jima sai ka zo karɓi kuɗinka da Allah.
Ai ba ai haka ba, wannan rabu ka bar shi kawai, ai tunda kayan ba su da yawa kawai ma haɗu nan gaba.
To shikenan.
Ma haɗu gaba.
To na gode, sai an jima.
A bisa hakikanin gaskiya, ni fa duk wannan dogon bayanin da kuke ta yi akan jam'iyyar nan taku gaba ɗaya ba na fahimta.
Iliya, ko amsa kiranmu da kai ba ƙaramin karamci ba ne, kuma mun ji daɗi. Fatanmu kawai tattaunawar da muke tare da kai yanzu ta zama nasara da ci gaban Alfawa da ƙasa gaba ɗaya.
Shikenan, zan iya tafiya?
Iliya, siyasa ba ra'ayin mutum ɗaya ba ce, kuma ba ka yin ta don ɗaiɗaikun mutane. Mun kirawo ka don mun san kana da al'umma, kana da jama'a da kuma tasiri da zai kawo ci gaban Alfawa da ƙasar nan gaba ɗaya.
Kamar me kake nufi?
Yawwa, misali, Haske Fati ba irin ci gaban da bata kawo Alfawa ba. Ɗauki misali inganta ilimi, ɗauki kyautata shari'a, ɗauki dakushe cin hanci da rashawa. Kama bar ta wannan. Ciyama, ai siyasa ba san rai ba ne, abin da kai kawai kake so a ranka. Idan da siyasa san rai ce kawai ga mutum, da sai na janye san raina, sai na ce Hajiya Rabi ta je ta yi. Tunda sirkata ce. To amma Alfawa ce a gabana, ci gaban al'ummar Alfawa ce a gabana. Ina kuma fatan haka ne a gunka, haka ne a gun akawu, haka ne a gun information.
Babu shakka, Malam Iliya.
A'a, kira ni da almajiri kawai.
To na ji, Iliya. Wato shi duk mutumin kirki yana so ya sa ayyukan alheri don taimaka al'umma da kansa, don ranar gobe kiyama ya ɗauka, sannan a nan duniya ma ya ɗauka. Kuma Malam Iliya, idan mutum aka samu akasin haka fa, ka je ka sa aka zaɓi zalimai suka zo suka jagoranci jama'a, to fa Allah ba zai barka ba.
To shikenan, an gama bayani, zan iya tafiya?
Ya muna tattauna muhimman batutuwa za ka yi zamburka tashi. Eh?
To ba kun kira ni kun zaunar da ni ba? Kuma kun faɗa min abin da ranku yake so. To mu haɗu ranar zaɓe.
Yaya kuka yi da su? Sun amince da bukatun namu?
Eh, ranka ya daɗe, sun amince a ɗaya, ba su amince a ɗaya ba.
Wanne ne suka amince da shi?
Sun ce ba za su buga labarin Yasmin ta yi cikin shege ta haihu a waje ba. Na yi iya bakin ƙoƙari na akan hakan, amma abin ya ci tura. Dan hannunka musu kuɗin ma na yi, amma sun ki amincewa.
Ismail, abin da na tambaye ka tambaya ɗaya tag ne maka, ba ita kake bani amsa ba. Wanne ne suka amince?
Batun Rayya.
Yawwa, sun amince za su buga Rayya ta yi maguguwa fati kamfe. Shi suka amince da shi?
Eh, wannan suka amince da shi, kuma sun amince da taken da muka ba su.
Na'am.
Za su saka dara ta ci gida.
To yayi kyau. Yanzu abin da nake so da kai, wancan labari na Yasmin ta yi cikin shege wanda suka ce ba za su buga ba, ka koma ko nawa suke buƙata a basu don mu tabbatar da wannan labari an buga shi.
To shikenan ranka ya daɗe, an gama insha Allah. An gama.
Na yi babban kuskure a baya da ban kafa gidan jarida tawa ta kaina ba.
Honorable Iliya, duk mun kasa samun nutsuwa tun da muka samu labarin wannan mutane sun gayyace ka.
Gaskiya ne, wannan haka yake. Gaskiya ne.
Ai ku kwantar da hankalinku. Ina can ina jin sa a ƙasa yadda nake so.
Amma ka burge ni.
Abinci ma aka kawo min, ba irin abincin da ba a kawo min ba aka aje ma a gabana. Kai wani abincin ma in ba a aljanna ba sai dai a Alfawa.
Honorable.
Amma na ƙi cin.
Kai, ni matsala ta da kai kenan, soki burutsun ka yayi yawa. Ana maganar Alfawa kana kawo maganar aljanna. Aljanna fa ta daban ce.
Ai kai matsala ta da kai ba za ka tsaya a baka labari ba.
Abin da nake so in tambaye ka ya honorable, kun yi gaba da gaba da kai da ABM a danan din?
Gaba da gaba muka yi da shi a ofishin Haske Fati. Ga ƙadamusawansa suna kallo na, sun kaɗa, sun juya, sun raya, amma sun rasa yadda za su yi da ni. Haka suka banni na
Sai kai. Amma Iliya ko gaskiya ka burge ni. Amma me yasa baka karɓo mana ba ka kamo ma mun ci banza?
Gaskiya ne.
Kai ɗan Liti, Allah kiyaye in karɓi kuɗin Adanan. Ai ni Iliya na fi ƙarfin yanzu a siye ni.
Gaskiya. Kun ga, ku tsaya. Iliya bar cika baki. Kawai dai ba su san yadda za su saye ka ba ne. Amma da tuni sun saye ka.
Bari in gaya ma ɗan Liti, wallahi ko fan taɓa sama za a ban, ba zan amince da tafiyar ɗari ba.
Shikenan. Ko da zai dawo maka da rayya?
Kai, na kwalikinka.
Wannan kwali kadan ne ya rage.
Yi min shiru. Ina nufin ina abokin aikinka.
To, gangariya ya je makewayi.
Yaushe kuka yi feshin maganin sauro a gidan nan na ƙarshe?
Da safe gangariya ta yi, da rana mumin yi, da daddare gangariya za ta yi babu magani. Da safe babu magani ya kare.
Wato mugunta kenan kuka yi min. Kuka kasa gaya min cewar magani ya ƙare, ko? Shi ya sa sauro ya shiga cikin gida har ya ciji matata ta kamu da malaria. To ka gaya wa shi abokin aikin nakan idan ya zo na kore shi.
Ranka daidai, kai haƙuri.
Baka ji ba ne ka ce na kore shi.
Kai haƙuri ranka daidai, magani ne ya kare.
Taj, what is the problem?
Ashe mugunta masu gadin nan suka yi, suka ƙi yin fumigating gidan nan ga suka bar sauro ya shiga ciki har ya cije kika kamu da malaria.
Ta ya fumigating gida ya haɗu da rashin lafiya na?
Salma, this is a costly mistake. Shi yasa ne firing ɗaya daga cikin sayi.
Come on, Taj. This is not up to something that za ka yi firing mutum.
Ka fa gaya masa.
Za mu gaya mata, za mu gaya mata ranka daidai.
Alhaji Bukar, ina ce shi wannan debate ɗin ba wani abin tashin hankali ba ne. Ina ce kawai zuwa zan yi musu bayani akan manufofina, in kuma da mai tambaya a cikin mutane su tambayan amsa musu kawai.
Wannan haka yake, amma Your Excellency, wuri ne wanda yake na muhawara. Akwai buƙatar ki saki jikinki with confidence, full confidence, ki bayyana manufofinki yadda hakan zai shiga zukatan jama'a su ji suna da lallai muradin su jefa mana ƙuri'a. Idan aka samu akasi sai ki ga 'yan adawa suna ƙoƙarin su janye mana jama'a, abinda ba ma fata kenan.
To idan na fahimce ka, idan na je dai in musu bayani na ayyukan da zan yi masu kyau don su gamsu da ni su ji daɗi a ransu.
Yawa Your Excellency, kin san wannan jam'iyya tamu tana da kyawawan manufofi. Manufofin su ne inganta tsaro, yaƙi da cin hanci da rashawa, kyautata rayuwar al'umma da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Waɗannan su za ki bayyana wa jama'a.
Alhaji Bukari, da kake wannan magana sai nake ganin kaman ka manta cewa mun yi gwamnati a baya. Kar ka manta fa a gwamnatinmu fa an yi cin hanci da rashawan nan kuma mutane sun sani.
Your Excellency, abinda nake son ki fahimta shine waccan tsohuwar gwamnati ta bawa mai kada ce. Wannan kuma yanzu muna magana ne akan Hajiya Rabi Bawa Mai Kada, gwamniyarmu ta gobe insha Allahu, mai kyawawan aƙidu.
Na fahimce ka. Yanzu dai idan na ɗauki wa'annan shawarwarin da ka bayar don ne musu wannan bayanin, shi nan za su gamsu, ba wani abu da zan ƙara.
Eh, ina ganin a shawara ki waya ki kira Auta Beta. Na tabbata ba zai rasa gudunmawar da zai ba da ba.
To.
Shikenan, bari in kira shi yanzu.
Kalli ki gani.
Wow. Wannan baby ɗin is so cute.
Yeah. Mun je ziyara asibiti sai na gan shi. Haba, kin san I love kids. Sai muka ɗauki hoto. Kin san wani abu kuwa? Da na yi posting ɗin shi a page na, wannan hoton sai da ya tafi viral. Kin ga yadda ya kawo min mutane kuwa? Ki je ki ga comments.
Wow, that's great. Shi sa nake ma faɗa most of the time. Ka daina hantarar mutane saboda ka san kana into politics. So kana buƙatar mutane. Kaga kamar last time da kai saki mai gadin mu. Inda ba da na intervene ba da yanzu ya rasa aikin shi.
Wai kina nufin korarsa ne wannan lokacin?
Au, har ka manta?
Forget about that issue. Yanzu sake kallon wannan kid ɗin. Dala bai baki sha'awa ba? Baki ji kamar a ce irin kid ɗinki ba ne?
Well, it's time for bed. Good night.
Yawa. Ƙwarya tabi ƙwarya jihar Alfawa sai dai Rabi. A ke ce, ke ce, ke ce.
Amma wannan debate ɗin, kin san mutanen nan, kin san yadda suke kuwa?
A'a, har kun gama shirin?
Ne wallahi.
Ni cewa ne in zo ku taya ni dubawa. Da in bar na jikina haka kawai mu tafi da kuma in canza da wannan, wanne yafi?
Gaskiya wara ki sa wannan. Kin san wannan yana da kwalliya kuma zai ɗauki hankalin mutane, so it's better. Ke 'yar siyasa ce.
Hajiya ƙaramar lulluɓi fa zan yi kuma rufe kwalliyar zan yi. Bar dai in je in canza to minti 5.
Sai kin fito.
No, no, you can't be serious.
Wani sabotage na gani wanda yake da alaƙa da tafiyar siyasar ka wallahi.
To kaga bayan da jaridar hard copy, amma bari na duba online. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Honi, munafukai ne suka haɗa.
Rayyanatu, wannan haɗi ne?
A'a, ba wai ina nufin an haɗa ba ne, hoton ba sabo ba ne, tsohon hoto ne. Lokacin tun kafin ka tsaya takara, lokacin ina tare da Hajiya. To ya kake ta kallo na? Kai magana mana. Wallahi na rantse da Allah wani ba hoton yanzu ba ne. Ka tuna lokacin da na saka hoto a can gurin ka ce in cire? Wallahi hoton ne ba na yanzu ba ne.
Gaskiya ne, haka ne.
Na gode sosai Honi da ka fahimce ni, amma na rantse da Allah sai na bi ta har gida sai na rama.
Tunda an ce magana ta wuce, kawai a batta.
Ni ka bar ni in je in rama.
I said stop it, Rayya. Ah! Haba.
Ni dai wallahi Honi da ka bar ni na je na same ta. Tun da Hajiya ce ai.
Rayyanatu. Waɗanda suka kitsa wannan abin a jarida, abin da suke tsammanin ki kenan idan kin ga jaridar. Su hakan shine ribarsu. Ƙin yin hakan shine jin haushinsu. Idan ya kamata a yi miki ramuwa, ni zan rama miki da kaina.
Ni dai Honi da ka bar ni na je.
Eh, no.
No ɗin da ka ƙara ce mun kuma na ce maka ba na san no, please.
Kinga, Rayya, kalle nan. Kalle ni. To ko ke ba, je ki ɗauko min ƙaramar wayata a ciki.
Na gode sosai wani da ka fahimce ni. Kuma insha Allah sai ka damfara Hajiya da ƙasa, sai ka yi wasan kura da ita, ka yi wuji-wuji da ita.
To bismillah, je ki ɗauko. Wannan.
Hajji, 'yan jarida in sun tambaye ki wani tricky question, don't be scared. We will be telling you what to do. Kar ki manta da shawarwarin da aka baki. In kina kallon idon 'yan jarida, alama ne cewa kina kallon mutane a gida. Are you following?
Ba matsala.
Kar ki ji tsoro.
To jama'a, assalamu alaikum. Muna yi muku barka da zuwa wannan ɗakin muhawara ko in ce taro wanda ƙungiyar 'yan jaridu ta wannan jiha ta Alfawa ta shirya wa 'yan takarar gwamna a wannan jiha na jam'iyyu daban-daban. Inda a wannan lokaci muke sa ran cewar za mu kirawo su ɗaya bayan ɗaya su wannan 'yan takara domin su gabatar mana da manufofinsu, wanda in Allah ya ba su nasara a wannan shugabanci na wannan jiha za su gabatar da kuduri da ayyukan raya ƙasa ga al'ummar wannan jiha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Gaje. Wa alaikum salam.
Hajiya.
Sannun ku da zuwa.
Sannu Hajiya.
Yauwa, na ji daɗin ganin ku sosai wallahi. Zauna, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ake ciki?
Hajiya, idan ban zo kiranki da gaggawa ba, kiran wa zan zo?
Ya ake ciki yanzu?
Hajiya, gata.
Gaje, na ga wannan ai.
Hajiya, na san kin gani, amma za ta yi mana amfani akan matakin da za mu ɗauka na nan gaba.
To yanzu Gaje, wani tsari kike mu?
Ai Hajiya, duk mutumin da ya ɗauki aniya zai ɓata ka, to kamata ya sai ka yi sama da shi kafin nan ka rusa shi ƙasa.
To Gaje, yanzu wani irin mataki ya kamata mu ɗauka?
Yanzu ki kwantar da hankalinki. Taron 'yan jarida za a haɗa miki. Idan aka haɗa miki sai ki tsaya a gabansu ki yi musu bayani, ki gaya musu gaskiyan al'amari. Kuma ki ɗaga jaridan nan a gabansu ki ƙaryata abin da aka rubuta a ciki a idon duniya.
Gaskiya ne, kin zo da dabara Gaji.
Ko ya kika gani malama?
Haka ne Gaji. Kuma ranki ya daɗe, a siyasa ba a raina martani.
Yanzu kin san me nake so da ke? Ina so ki taro min 'yan jarida kamar guda 10. Ko wani abu ne sai mu samu mu basu. Hakan zai sa su ƙara sa labarin ya yawo a duniya.
Yawwa Hajiya, sai yanzu kika fahimci abin da nake nufi.
Gaskiya ne. Shikenan.
Hajiya, ina zaki kuma?
Unguwa zani. Sannan kuma akwai Meru 'yar aiki, zan sa ta kawo muku abinci. Ku jira ni.
To bayani kenan aka saurara daga ɗan takarar jam'iyya na SDP, inda ya bayyana manufofinsa da kuma ƙudurinsa na jam'iyyarsa, wanda yake sa ran idan kuka yi amfani da waɗannan manufofi za ku zaɓe shi a matsayin ɗan takarar gwamna a wannan jiha. Ina ganin kuma da wannan shine za mu tafi zuwa kan to ɗan takara na gaba, ko in ce 'yar takara a jam'iyyar GGP, wato Hajiya Rabi Bawa Mai Kada. To Hajiya Rabi, idan kin shirya sai ki gabatar da manufofinki gaban 'yan jaridu, ƙungiyar 'yan jaridu ta wannan jiha.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Rabi Bawa Mai Kada, kuma in Allah ya yarda idan kuka ba mu dama a cikin jam'iyyarmu za mu yi ƙoƙarin kau da cin hanci da rashawa. Ba za mu ƙwace wa ma'aikata aikinsu ba. Za mu yi ƙoƙari mu bar kowa da aikin shi. Za mu bar kowa akan aikin shi.
Wannan shine jawabin da kuka saurara, ko in ce manufofi daga bakin 'yar takara a jam'iyyar GGP, Hajiya Rabi Bawa Mai Kada. To jawabi na gaba shine, ko kuma wato bayyana manufofi na gaba shine, za mu gayyaci ABM Adnan Ɗanrimi, wanda zai bayyana manufofin jam'iyyarsa da kuma irin ƙudurorin jam'iyyarsa idan Allah ya ba shi nasara.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana yan garin Alfawa, assalamu alaikum. Dama ba a maganar ɓata lokaci a wannan magana, kuma dama an ce a gajarce. A gajarce, yaƙi da rashawa da cin hanci yana farawa ne daga kan shugaba kansa. Kuma mun yi alkawari za mu yi duk yadda za mu yi mu tabbatar mun tsaya ko mun ci gaba a inda jagoranmu ya tsaya don tabbatar da yaƙar cin hanci da rashawa. Maganar yaƙi da cin hanci da rashawa a jihar Alfawa abu ne wanda ba za mu ɗauke shi da wasa ba. Lokaci ya wuce da kawai za mu zira ido kowa yi wa wuri dukiyar Alfawa ya tafi. Za mu fara yaƙi da wannan abu tun daga kanmu, mu yaɗa shi zuwa kowa da kowa. Za mu yi duk yadda za mu yi mu haɗa kai da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Alfawa.
'Yan uwana na wannan gari na Alfawa, ina muku fatan alkhairi ƙwarai da gaske. Idan kuka zaɓe ni, ina da tabbaci harkar noma a ƙasar nan tamu ta garin Alfawa.
Wai kuma haka kuka zauna kuna kallon wannan wasan kwaikwayon? Shiryawa fa ake yi, ba da gaske ba ne.
Salma, kun yi waya da Rayya ne cewar za ta zo nan gidan? Rayya? Waye buɗe miki gate kike shigo cikin gidan nan?
Au. Gidan naka ma in an zo sai an tambaya za a shigo, sai ka ce gidan gwamnati? To gurin 'yar uwata na zo, kuma babu wanda ya isa ya shiga tsakanina da ita. Don haka sai ka tashi ka je ka tambaye su waye bani hanya na shigo.
Excuse me.
Rayya, kin fa jawo min yau.
Na jawo miki me? Da na zo? Oh, da kar in zo? Salma, duk faɗin garin Alfawa ki kaɗai ce 'yar uwana. Don haka dole in zo gurinki. Ba wannan ba, na kawo miki kashe da ni.
Kashedi kuma na me, akan wa?
Momi, ko kuma in ce ummanmu.
Yanzu akan momin kika kawo min kashedi?
Yes. Kashedinta na kawo miki. Hakimi ya shiga tsakaninmu. Amma har yanzu sai bibiya na take yi. Sai bibiya na da sharri take yi. Ba na so na ɗauki ƙafana na je gidan nan. A ce na zo na yi abin da ba daidai ba, ko a ce na yi rashin kunya. Shi yasa na kawo miki kashedinta.
To madalla. Babu shakka an tafka zazzafan muhawara a wannan zaure tsakanin 'yan takara na jam'iyyu daban-daban. To yanzu za mu ba wa mahalarta wannan muhawara damar su yi tambaya ɗaya zuwa biyu ga 'yan takara a jam'iyyu daban-daban. Yawa, ga wani mai farar riga can ko? Bismillah. Eh, me tambayar ka sai ka yi ga ɗan takara.
Salamu alaikum. Sunana Abdullahi A. Suleiman daga ƙaramar hukumar Ɗan Kunkuru. Hajiya Rabi, Alfawa babu tsaro. Ke ma mun ga sai da jami'an tsaro kike yawo. Me za ki gaya wa jama'ar Alfawa cewa tsaro zai dawo?
Assalamu alaikum, sunana ta Bawa Mai Wake. Hajiya Rabi, a zamanin mulkin mai gidanki an samu mace-macen yara da yawa. Saboda haka yanzu ina miki tambaya, me za ki ce a wannan tsarin rayuwar da ake ciki?
Sunana Salihu Adam daga ƙaramar hukumar Geza. Tambaya ta shine akan 'yar takarar gwamna Hajiya Rabi. Shi ta yaya za a iya samar da kuɗaɗen da aka yi wa mutane alƙawarurruka?
I'm telling you.
Barkan ku dai. Sannun ku.
Yawa, sannu da zuwa.
Kun shirya ku?
Na'am.
Na tara ku ne dangane da wani batu. Ina so in wayar da kan mutane game da kuɗin sauƙi, ina zuwa kuɗin sauƙi. Sauki. Hajiya Gaji, Da Allah jaridan nan na manta da shi, ɗan ɗauko mu.
Ranke daɗe. An gama.
Tana zuwa. Sorry. Yawwa, to za mu iya ci gaba. Na tara ku ne akan wannan jaridar da mutane suka ga tana yawo a cikin mutane. Wai ni Rayya na Mude na canza sheƙa zuwa jam'iyyar Guguwa Party. To ina so ku sani wannan zancen ƙage ne, sharri ne, ƙahar ne. Ni Rayya har yanzu ina nan a jam'iyyar Haske Party, wato jam'iyyar Malam Adamu, waɗanda suka tsayar da mijina a matsayin ɗan takarar Haske Party, ɗan takarar gwamna na gobe insha Allahu. Wannan hoton da kuke gani a wannan takarda an ɗauke shi ne tun sanda kaina yana cikin tukunya. Lokacin kaina yana cikin duhu, ina cikin jahilci. Lokacin ina tare da Hajiya Rabi da Bawa Mai Kada, wanda su ɗin na ɗauke su ne a matsayin iyayena. Ina so mutane su sani shi fa tuwo ba a canza masa suna. Ƙarya ƙarya ce, gaskiya ma gaskiya ce. Na gode. Hajiya Gaji, A ba su 20,000 20,000.
Ranke ya daɗe. An gama. Mun gode. An gama, ranke ya daɗe, godiya suke.
Ranka dai. Komai an tanada. Akwai omo, shinkafa, atamfa.
Yanzu Saurare ni. Na ce duk wannan abubuwan da kai listin ɗinsu ka shigar.
Komai na cikin, ranka daɗe.
To ka je ka aiwatar mana.
Okay, sir. Na wajen Hajiya.
Ita ma a bata.
An gama, ranka daɗe.
Wato ni na san duk wani mutumin kirki da ya mallaki hankalin kansa a ce zai amana da tafiyar Malam Adamu da Adnan. Kai! Kaga ƙarya da yaudara ita ce sana'a su, amma mutane da yawa ba su fahimce su ba.
Yaudara ta ƙare a kan matar ABN Adnan fa take yi wa Guguwa Party campaign. To, yanzu ranka ya daɗe, za mu zauna ne a jam'iyyar nan ko za mu haɗa kayanmu ina mu ina mu bar jam'iyyar?
Babu inda za mu je. Kai ka taɓa ganin ɗan da ya fice ya bar gidan babansa?
A ina.
To haka za mu zauna a cikin fati muna tare da su. Ai misalin yaron da zai bar gidan mahaifinsa kamar misalin yaron da aka kore shi kora irin ta kare. To in har yana da zuciya to sai ya nutsu, sai ga ta ina zai cinna wa gidan wuta, sannan daga ƙarshe ya arce.
Sai mu bar su a wurin.
Haba, na gaya maka zancen nan. Yanzu ni abin da nake so da kai shine za mu zauna tare da su, za mu yi aiki tare da su, amma ba za su gane mu ba. Daga ƙarshe idan muka musu illa, sannan sai mu nemi inda za mu ajiye zango kafin mu ga ina ne masaukinmu. Allah ya sa ka fahimce ni.
Ƙwarai da gaske.
Yawa. Ƙwarya tabi ƙwarya jihar Alfawa sai ke ce, ke ce, ke ce ne yar takarar gwamna, gwamna, gwamna sai ke Hajiya. Ta haskaka jihar Alfawa. Hajiya Rabi, kin kai, kin kai, kin fi su. Ke ki da gwamna wasu ke zaki gwamna.
Your Excellency, ina ganin ya kamata ki je ki huta. Ya kamata. Gaskiya dai.
Ta wuce ta tsohon gwamna madara kamar nono. Sun kasa kashe ta Hajara mutane musu nisa. Ke zaki baiwa ta gajin girma. A Alfa Rabi dai muke so ta yi gwamna ta zaka.
Diya. Gaskiya tun yi ƙoƙari a wurin taron nan.
Da baƙin ciki da na gani a TV. Kamar duk ta kuka Hajiya, ban ji daɗi ba.
Ya wala, ashe kana bibiyan abubuwan da muke yi.
Na gani Hajiya. Ai Hajiya, duk abin da ya dame ta dole ne ma ya dame ne, ban da uwa alfawa kamar ta ba.
Na gode da kulawa, ya wale.
Sannu da ƙoƙari, Hajiya Rabi.
Wallahi ranka daɗe, mutanen ne ma kamar sun shirya min. Yanayin tambayoyin da aka rinƙa min a wurin gaba ɗaya sai ruɗa ni.
Abin da nake so ki sani, ita fa siyasa a yau kamar lalakati ne.
Gaskiya ne ranka daɗe.
Duk jawaban da Adnan ya yi a wurin dama ne fa ta ba mu don mu san yadda za mu yaƙe su. Babban nasarar ɗan takara shi ne fahimtan bayanin abokin takaransa.
Gaskiya ne ranka daɗe.
Ina tabbatar maki muna da cikakken shiri na duk kamfan da za ki yi nan gaba.
To na gode ranka daɗe, a huta lafiya.
Yanzu me haka kin saya nan, ba za ki shiga ciki ba ne?
Gaskiya Salma, yau ba ni da energy ɗin yin rigima da mijinki. Kuma na ga motar shi da alama yana ciki.
In dai wannan ne, ya daɗe da fita, ya fita da ɗayan motan, ya je taron siyasan su ne.
Kin gani fa, dama ban yi niyyar zuwa ba. Kawai dan na ji muryarki da alama kuka ne ma ya sa na zo.
Kariya, kun haɗu da shi ne?
Dama how do you expect in haɗu da shi often? Ni ba mu haɗu ba.
Kariya, I have these strange feelings. Something is about to happen.
Something? Like what?
I'm pregnant.
Oh, congratulations.
Look, Kariya, can we talk inside, please? Let's just go inside.
Gaskiya Salma, ban san inda ake abortion ba. Kuma koma na sani ba zan faɗi maki ba because I'm not in support. Sai ka ce baki san implication ɗin abortion ba?
Kairiya, kina goyon baya kina haifi yaro kamar sa?
Shiwa.
Taj.
Okay. Na gane. Amma kuma ai ba lallai ba ne yayi halin shi.
Idan ya halin kakansa fa? Kin fa san da Taj da mahaifin shi babu wani bambanci. Idan na haifu da su, na shigo gidan nan kenan gaba ɗaya, za su dinga amfani da ni suna wasan siyasa.
To ki dama Salma, har yanzu kina tunanin barin gidan nan?
Kairiya, haihuwa da Taj is not an option. He's a monster. If you're going to help me, just help me, please.
I'm sorry, Salma. I can't help you. Idan akwai taimakon da kaɗai zan iya yi maki shine I will keep this between us. Babu wanda zai ji.
Sannu, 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 sannu Fati. Sannu, Allah ya raba lafiya. Ke wai ina kika jefa wayarki ne aje a kirawo Sahabi mu tafi asibiti?
Gashi can a can gurin.
In gwala lalubo min lambarsa. Sannu.
Da Allah yaro ka taimaka mani. Yariya waje na ce ke naƙuda, nake so in ɗauko ta a zo da ita, da Allah kai ma ita asibiti.
Wallahi sai dai baba, man da yake cikin adaidaita wannan ba zai karasar da mu zuwa asibitin nan ba. Gashi kuma yanzu dare ne, bare mu sa a gurin yan black market ya mu karasa.
Je ka, je ka, je ka, je ka da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam malam.
Na'am.
Sannu.
Yawwa. Sannu. Ya jikin nata?
To gashi dai da sauƙi malam.
Wannan lamari ko sai dai na yin makwabta magana ne, wani ya taso ya kai mai ita asibiti. Na nemi abin hawa ban samu ba, na nema ban samu ba.
Ai malam da ba ma sai ka je neman makoci ba, kaga ta bani namba Sahabi yanzu na buga ne ɗazu bata shiga ba, shine yanzu nake ƙara ƙoƙarin bugawa.
Sahabi kuma? To, Allah ya kawo shi lafiya.
Hello?
Hello? Barka dai. Da Allah Sahabi ne?
Eh, shi ne.
Oh, masha Allah. Na kira ka da sassafe ko? Sunana Khairiyya.
Ina jin ki, ci gaba da bayaninki.
Hello?
Hello? Hello?
Hello?
Da Allah ina ganin in an jima mu ci gaba ma yi maganar, yanzu ina dan wani busy ne.
Yawwa.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A baba, na kwana?
Na yau muna lafiya, lafiya lau Sahabi.
In tashi lafiya?
Madalla.
Lafiya masha Allah.
To barka da arziki.
Na'am.
An sauka lafiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah. Na samu jikanya. An samu ya mace kenan.
Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh, eh. Sahabi, zan maka addu'a.
To baba.
Ah, Allah ya raba ka da mahaifanka lafiya.
Amin ya Allah.
Musamman abokina. Kuma abin da kai mana, Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Mu je ka ga jaririya ko?
To baba to ina gode.
Bismillah. Alhamdulillah. Yawa.
Hi, Salma.
Good morning, Khairiyya. Ya kike?
Lafiya ƙalau. Na fa samu mutumin naki, amma gaskiya network ya hana mu gaisa.
Oh my gosh. Matsalar network ɗin nan ya yawa, ban san yaushe abubuwa za su yi improving a Naija ba.
Na kira, na kira ya fi sau huɗu amma bai ɗauka ba.
Okay, ko za ki bari zuwa anjima ki gwada, kin san yadda yanayin aikin shi yake, maybe he's on air yanzu.
To shikenan, ba damuwa. Haka ne. Amma dai zan sake gwadawa anjima. Okay, bye.
Wai me kake kallo ne haka?
Hancin ki mana.
Hanci na kuma?
Gashi nan irin hancin ki ta yi.
Irin hancin ka dai, gashi na mai tsawo.
Ikon Allah, hancinka ne mana, kai baka ga hancin ba dogo? To mu dai duk ba wannan ba, mu dai fatan mu Allah ya raya ta kuma ya albarkace ta.
Amin ya Allah.
Ko kunya na ba kwa ji yaran nan ku ta wannan magana a gabana.
Na ce ba kowane suna ne zaka sa mata?
Gani Hajiya.
Yauwa Atika.
Na'am.
Ina son idan na gama breakfast zan je in kwanta a ɗaki.
Tam.
Da Allah ko da an zo nema na kar a tashe ni kawai ina bacci.
Tam shikenan. Kina buƙatar wani abu ne?
A'a, ba komai.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Hajiya, na kwana.
Lafiya lau. Ina fatan dai ba wani sabon shiriri tattaka ka zo min da ita ba.
Ba wannan ba ne Hajiya. Wani abokina ne Gulu. Ya ga ta biya ɗora hotonta a Facebook. Ta ya ɗauka ya tulo min ta WhatsApp. Na ce bari don nuna mata.
Ka magana. Matar sahabi kenan haihuwa ta yi.
Ba ta ne ba.
Gashi Allah ya raya. To tsayuwa kuma me kake yi? Da Allah ka fita ka bani guri, na ce Allah ya raya ko?
Tashar Arewa 24 tana goyon bayan yunƙurin da gwamnati take yi 100% akan inganta zaman lafiya da tsaro a tsakanin al'ummarmu.